Albarka mu cewa insha Allah ta'ala ƙarfe 10 za a gabatar da wannan paper. Alhamdulillah, ga lokaci ya yi, kuma in kuna da idanu irin nawa za ku ga sunan zaune. Cikin ikon Allah da yardarsa, amincewarsa, mataimakin darakta na jihar Sokoto gaba ɗaya na wannan hukumar fire service, Malam Al-Mustapha Sahabi Yabo, da kansa ya jagoranta kuma ya iso wannan wuri, wannan center namu. Ga shi nan zaune muna tare da shi. Ranka daɗe, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Tare da shi kuma akwai fire prevention officer, wato Malam Nuhu Lawan, shi ma ga shi muna tare da shi. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, kamar yadda dai mai gabatarwa ya gabatar, haka nan na wato ainihin ita hukumar kashe gobara ta jihar Sokoto tsaye take awa 24, kwana 7, ko da yaushe ta tabbatar da cewa mutane an faɗakar da su domin su kare kansu daga ainihin haɗarin gobara. Alhamdulillahi, tare da ni akwai mataimakin shugaban hukumar ta jiha gaba ɗai, Alhaji Almustapha Sahabi Yabo, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da shi. Wannan ba ƙaramar nasara ce aka yi ba. Sannan da ni jami'in kariya daga afkuwar haɗarin gobara ta hukumar kashe gobara ta jihar Sokoto. A nan ina son ku fahimci wani abu. A wuta, idan muka ce wuta, duk wanda ka tambaya menene ma'anar wuta ya sani, zai ce wuta wata aba ce mai ƙone mutum ko mai halaka dukiya ko mai halaka rayuwa da sauransu. Wuta abu ce mai afkar da ta'adi, salwantar rayuka da dukiyoyin jama'a. Gaskiya ya faɗi, ai ba ƙarya ya yi ba, amma me a kimiyyance ba haka ma'anar wuta take ba. Wuta aba ce mai wato nan take wasu abubuwa sinadarai ne, tana ɗauke da sinadarai, aba ce wadda take ɗauke da wasu sinadarai biyu ko fiye da haka. Sinadaran nan kila guda biyu na ko kuma sun yi biyu. To, kafin ƙiftawa ido, waɗannan sinadaran guda biyu ko fiye da haka in suka haɗu, akwai abubuwan da suke afkarwa ba ka sani. Suna afkar da zahi, suna afkar da haske, wani lokaci suna afkar da hayaƙi. Shi ko hayaƙi dama da mun gane shi ba sai an tambaya ba, abin da zai taho ga tunaninka wuta ta. So kaga afkuwa ko haɗuwar waɗannan sinadaran a shi na ka afkar da ainihin wuta. Akwai zahi, akwai haske, wani lokaci hayaƙi. To, wannan kenan. Sai muka ce akwai wani abu baka, ko kuma mu ce triangle. Shi wannan bakan ɓangare uku na, dama kowa ya sani shi triangle yana da ɓangarori guda uku, ɗaya, biyu, uku. To, kowane ɓangare na wannan bakat, shi wannan triangle ɗin a turance muna kiran shi triangle of combustion, wato fire triangle.
Kowane ɓangare nashi yana ɗauke da wani muhimmin sinadari wanda wuta ke buƙata. Ita wuta tana buƙatar wannan sinadarin domin ta rayu, kamar yadda mu ma 'yan adam muke buƙatar su domin rayuwa. Akwai zafi ɗaya ɓangare, akwai iska ɗaya ɓangare, akwai kuma makamashi ɗaya ɓangaren, wato heat, oxygen, fuel. Waɗannan su ne ainihin muhimman sinadarai waɗanda wuta ka buƙata domin ta rayu. Ta ya za mu kare kanmu daga afkuwarta? Sai dai mu ɗebe ɓangare guda ko biyu. To lalle hakika in ka ga wuta ta kama ko ta tashi, to kai ka afkar da ita, kila musabbabin kunna ashana ko kuma kunna wani abu ko kuma wani sakaci na wani gehe ko spark na wutar lantarki, to da nan wuta ke tashi. Amma waɗannan ɓangarorin, kamar yadda kuka gansu guda uku, in suka haɗe wuri guda lokaci guda, nan ne wuta ke tadda kanta. Mu ma'aikatan kashe gobara, hukumar kashe gobara, idan muka tafi kashin wuta, bayan mun kashe wutar, akasari mukan tambayi mai gidan, "Mi an musabbabin wutan nan?" Zai ce ma wallahi bai sani ba. Kuma da gaske yake, wuta na iya tadda kanta da kanta. E, mantawa kuka yi ai. In kun tuna, akwai wani ɗan gilas, gilas yana nan wanda ake karawa ƙarƙashin rana, sama jikin kashi, yadda yake zuƙo wannan zahin ranar ya sabka ga jikinka, me zai faru? Ƙonewa mutum zai. To gehen zahi kenan. So kun ga ashe musabbabin haka wuta na iya tashi, ta zuƙo wannan zahin ranar ya afkamma wani makamashi. To kun ga sakakaci nan wuta na iya tashi. Gehen zahi dama shine muka ce attainment of highest temperature. Da duk temperature ta kai wani limit, wani yanayi, to lalle hakika wuta ko baka tashe ta ba tana iya tashi. Misali, sharawar ga wadda ake tarawa, ka ga guntattakin takardu, ragga da mi, in ka zuba su cikin kwantena, hakika zafin da zai riƙa sabka kansu, shi yasa shara wani lokaci za ku ga idan zafi ya kai mata karo tana hayaki. Ai ba wani ya kunna ashana ba ko wani abu, a'a, zafin ranar nan da ka afkan mata, to yana nan yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, zahin yana yin ƙasa, wucewa zai ya bar waɗannan guntattakin abubuwa ko kuma wannan sharar ya yi ƙasa. To da duk ya kai wani limit can ƙasa, to sama yawo da yawo sama, shi ya sanya kuke ganin hayaki ya fara tashi. To in iska na bugawa, rura wannan wutar za ta yi ko kuma zahin, sai ka ga wuta ta tashi. Iska kwasar wannan sharar za ta yi. Kun ga idan cikin gida ne ko kuma wani makamashi na kusa, sai ta laƙa ma wannan makamashin, nan ne wuta sai ka ga ta tashi. Sai a tambayi mutum, sai ya ce wallahi bai san yadda aka yi ba, kuma da gaske na. Ina fata kun fahimta. To ita iska, abin da ya sa muka ce wuta tana buƙatar iska domin ta rayu shine, yanzu kai ɗan adam, a daɗe ma hanci, a daɗe ma baki, kila baka minti 15 baka shaidawa. Misali, in baka shaiɗa, to lalle da wuya kai minti 15 raye. Kun fahimta? To haka wuta tana buƙatar iska domin ta rayu. Da duk babu iska, hakika an makure ta kenan, ba za ta rayu ba. Misali, samu kendir. In ka samu kendir ɗin nan, kunna shi, In ka kunna, ka dasa shi cikin wata katuwar kwalba mai marhi, ka ruhe, in Allah ya so iska ba ta shiga, za ka ga wutar kendir ɗin nan tana yin ƙasa, tana yin ƙasa har ta kai ga mutuwa. Me yasa? Babu iskar da ka shiga ta taimaka ma wutar ta sheda. Ina fata kun fahimta. Sai ainihin abu na uku, makamashi da muka ce ainihin wuta na buƙata, ai ba wani abu na makamashi ba, abincin nata. Au, tana buƙata abinci domin ta rayu. Ko mu 'yan adam yanzu da ka dibi mutum in bai ci abinci ba kwana ɗaya biyu, da ka dibe shi zaka ce, "Wane lahiya na kamar baka lahiya." Of course, in ba a hatara ba ma mutuwa zai, saboda bai ci abinci ba. To haka wuta da duk ba ta samun abinci, ai akasari wuta karama take tashi kamar wutar kendir. Kun san dalilin da yasa take haɓaka? Mun gane ta, ga ta ta tashi, maimakon ka tsaya ka tunkare ta, za ka sanar da mutane cewa ga abin da ka faruwa. Kaga ka yi notifying ɗin mutane cewa akwai matsala ta wuta, sai ka dawo ka tunkari wutan nan. Waɗannan da ka sanar da su za su kawo ma ɗauki. Sannan a sanar da fire service, don ita fire service babu wutar da an ƙarama gare ta, duk ƙanƙanta wuta babbata. Shi yasa ake sanar da ita domin ta taho. Mai yiwuwa ko da za ta taho an riga an shawo kan wannan matsalar. To sai a tunkari wannan ƙaramar wutar. Abin da ya sa wuta ke haɓaka, ta tashi ya ƙarama, sai a yi waje ana kuwa, "Wuta, wuta, wuta!" To ga abinci cikanta, au nan ga su kujera, nan ga katifa, nan ga gado, nan ga akwatan ne. Kun ga ba tsayawa za ta yi ba, tahiya za ta yi tana ta ci, tana ta cin waɗannan abubuwa. Da haka har ta kasura ta yi girma tun tana ƙarama, don ita ma hitowa ta don ta rayu kamar mu, abinci take biɗa. Ina fata kun fahimta. To da zara an gane ta, kakka ce wai ka yi ta waje kawai kana ta kuwa wuta wuta, ka ƙyale ta. Akasari minti 5 na farko, minti 5 na farko, yawan wutattakin da ake samu wannan minti 5 na farko, wato ko dai ya kasance cikin biyu mere emergency ne, abu ne wanda za ka tunkara ka taho ka kashe ita wannan wutar cikin minti 5 na farko da ka gane ta. Ko dai ta gwada maka cikin minti 5 ɗin nan na farko da ka gane ta, abuta wadda za ka iya tunkara ka kashe ta, kaga ka halaka ta. Ko kuma in ba haka ba, cikin minti 5 ɗin nan na farko za ta gwada maka bala'i ne baka iyawa. Ita shi umata shi yasa ta yi ta halaka mutane. Ko dai ta gwada maka abin da kaka iya tunkara ne cikin minti 5 na farko, shi yasa ita ba ta ɓata lokaci, rayuwa take so ta hito ta yi. Ta gwada ma kana iya kashe ta, lalle kana iya halaka ta, ka kashe ta an wuce wurin. Ko kuma minti 5 ɗin nan na farko ta gwada ma wallahi bala'i ne, ta kanka za ta fara. Shi yasa aiki ne mai haɗari, sai dai faɗakarwa na da amfani. Mutum in aka faɗakar da shi, aka wayan mai da kai, ai ita wuta abukiyar muta abu ƙwarai da gaske, ita muke amfani da ita wajen dahe-dahe, mu dafa abincin da za mu ci don mu rayu, ko kuma motocinmu da wuta suke amfani, don kana kicking ɗinta duk wannan system ɗin na wuta na. Sannan cikin gidajenmu ai muna amfani da ainihin heater, wannan wadda ka ɗumama ɗaki. Wato ina son in gwada muku cewa abukiyar ta. To amma sai mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tabbatar da ainihin abokantakan nan da ita, kan mu bari wuta ta zama a uwar gijiya, ita uban gidanmu. A'a, mu tabbatar da cewa servant ɗinmu ta taho domin ta mana hidima. Kun ga servant kenan. Sannan abukiyata is a friend. To sai mu maintaining ɗin wannan friendly relationship.
Wannan alaƙar mu da ita ta abokiyata, sannan kuma ta taho ta mana hidima, sai mu ci gaba da maintaining ɗin wannan. In muka mai da wuta ta zama uwar gijiya, ita ubangida, to bala'i ya abu. Don ka san yadda mai gida yake yi ma yaro, wata sa'a ya bubbuge shi, ya mammare shi, ya tattake shi, ya yi mai abin da ya gada. To in muka sake wuta muka maida ta ta zama master, ita uwar gijiya, to ɓanna ta abu. To wato wannan makamashi da nake gaya muku, wato fuel, ya kasu kashi uku. Akwai liquid fuel, akwai solid fuel, sannan akwai gases. Shi liquid fuel, wato makamashin na wuta, sinadarin nan na makamashi da na gaya muku wuta na buƙata domin ta rayu, kashi uku na. Shi solid shine wannan kamar papers, wood, clothes, wato ainihin tuhahi, kun fahimta, ko kuma takardu ko littattafai ko kujeri ko teburruka da makamantansu, ko katakin ne. Waɗannan su ne solid fuel. Sannan akwai liquid fuel. Shi liquid fuel wato kamar irin su fetur, irin su gas, kun ga duk makamashi ne, duk makamashi ne na wuta. Duk abin ƙwarai da gaske. Wuta na iya laƙume mota, solid, ta zama solid. Wuta na iya laƙume gidaje, ta yi ta cin canye gidaje, babu komi ciki, ta maishe su tattaka. Wuta na iya halaka mountain, tsauni, tunda mun san inda tsauni yake kamawa da wuta, ga tsunami da aka taɓa. So kun ga duk irin waɗannan abubuwa abinciccika ne na wuta: liquid fuel, fetur, gas, ko misa amin diesel, ko su kalanzir da makamantansu. Sannan akwai gas. Waɗannan sinadarai ne waɗanda kamfaninnuka kamar su propane, acetylene da makamantansu, kamfaninnuka ka amfani da su, gas. So kun ga waɗannan duk sinadarai ne na wuta. Na ce da duk ka gane ta, mataki na farko wanda za ka ɗauka, a sanar da waɗanda annan cewa ga abin da ka faruwa, sannan a sanar da fire service. Nan wuta ka ci, misali, ga abin da ta kama tana ci, a yi ƙoƙari ana kashin wannan abin da ta kama, ana jaye waɗannan wato combustible materials ɗin daga ainihin kusancin wannan abin da ka ci, don abin da ka ci yana makwabtaka da sauran tarkace waɗanda ba su riga suka kama da wuta ba. Na gaya muku ta hito don ta rayu. Da ka jaye waɗannan abubuwan tarkacen nan waɗanda ba su riga suka kama ba. Shi yasa wani lokaci za ku ga idan wuta ta tashi a gida, za ku ga ana kwasar katihu, gadaje, akwati da mi, ana kyari da su, ana hishe su. Don mi? Don kada ta kai gare su, don abinci take da ita ma ta rayu. To kun ga idan an yi haka, wannan abin da ka ci nan abin zai tsaya, ba haka ta so ba. Kun ga shi kenan an wuce wurin, sai a taho a kashe, ko da taimakon fire extinguisher, in kuma abu ne wanda ruwa ka iya kashewa, a kashe. Amma wuta ta fetur, wuta ta kalanzir, wuta ta diesel, ba ka zuba mata ruwa. Wuta musabbabin lantarki, ba ka zuba ruwa. Idan ka zuba ordinary water, ta kanka za ta fara, kai za ta fara kashewa, sannan ta ci gaba da ci. Shi yasa aka yi waɗannan fire extinguishers, shantulan nan na kashin wuta kala-kala. Amma akasari waɗanda muke amfani da su nan ɓangaren kala biyu na: akwai ta hoda, akwai CO2. Kun ga kamar wagga ta hoda ta, abinda ta kunsa hoda, dry chemical powder. Ita wannan hodar, mun ce hoda, ba ordinary hoda ta ba, Ba irin hodar nan ta da mata ka shafa ba suna kwalliya, a'a, ita chemical ne. Shi yasa in ka matsa shakatta, kana shakatta, to za ta haddasa ma da majina. Irin mai asuma ma bai abin nan, don yanzu yana tana tasowa, saboda ba ordinary ta ba, chemical na. Shi yasa duk bayan wata 6, ko ba a yi amfani da ita ba, ake servicing nata, a yi refilling, a yi servicing, saboda daskarewa chemical ɗin ka yi. In ka bar shi bayan wata 6 ka ce za ka yi amfani da ita, to kunyatar da kai ɗaya za ta yi, saboda za ka buga ta yi, amma hodar ta daskare, za ta taho sai ta yi blocking ɗin passage na wannan flexible tube ɗin, inda zai hita, inda za ta hita. To kun ga ta kunyatar da mutum. To shi yasa duk wata 6, ko an yi aiki da ita ko ba a yi ba, amin da an yi aiki da ita ma, yanzu idan sabuwa ta aka sayo misali, kun ga wagga, ko da baka buga ta ba, kai mistake, kure, ka dan danna nan ta yi tus, baka ga komi ba, to ta tashi aiki. Ita shi an matsalarta, ta tashi aiki. Bayan kwana ɗaya, biyu, ɗauko ta ka ce ka buga, wallahi komi bai hitowa, saboda me? Iska ta riga ta caye, kai baka sani ba. Shi yasa ake sa wani ƙarhe nan, domin ko da ba mistake, kure, ka danna nan, ba za ta yi aiki ba, saboda an sa wani ƙarhe tsakani. Eh, ina fata kun fahimta. A sannan ga wagga, ita wagga muna kiranta carbon dioxide type CO2 kenan fire extinguisher. Ita ko iska a cikinta. To ita wagga automatic ta, in ka danna, sinadarin iskan na ya hito ya kashe ma wuta. In ka daga hannunka sai ta tsaya. Gobe ma kana iya amfani da ita har sai sinadarin da a cikinta ya ƙare. Ita ko wannan, ko da ɗan kure ka yi, ka danna ta yi tus, ka saki, to ta tashi aiki. Shi a matsalarta. To haka nan suke. Wuta kashe-kashe ne, a ba yadda za a yi mu zauna. Ko da yake na gaya maku triangle ɗin nan na wuta, triangle of combustion, wanda na ce yana da ɓangare guda uku: akwai zafi, akwai iska, sannan akwai makamashi. Na ce haɗuwar wannan ɓangarorin guda uku wuri guda, lokaci guda, to nan wuta ke haddasuwa. Matakin kariya shine ka raba ta da ainihin ɓangaren zahi da iska, ko ɓangaren iska da makamashi, ko makamashi da ɓangaren zahi aƙalla. To sai dai in kai ka haddasa ta. Ina fata kun fahimta. To akwai wani bakan triangle ɗin wanda shi ko kishiya ne ga wannan da na faɗi maku yanzu, ga wannan triangle ɗin. A shi muna kiran shi triangle of extinction. Extinction wato kishiya ne ga wannan triangle ɗin na wuta, don ba mu barin shi ya rayu shi kadai ba tare da mun yi ma kanmu tanadi ba, domin ita wuta bala'i ce. Dole mu yi ma kanmu tanadi na kariya. Shi ya sanya sai aka kirkiro da wannan triangle ɗin wanda kishiya ne ga wancan. Kun san kishiya da kishiya in suka haɗu, wata sa'a bala'i ke faɗuwa, sai wani ya samu galaba kan wani. To shi wanga triangle samun galaba yake akan wancan triangle ɗin na wuta. Shi ma ɓangare uku gare shi, kamar yadda wancan yake da ɓangare uku. Akwai ɓangaren cooling, wato sanyi. Wuta ta tashi, ka zuba mata ruwa, ai kashe ta za ta yi. Amin, ruwan kashe wannan wutar zai, application of water. Sannan ɓangaren iska, wancan triangle ɗin, sai muka ce to ai akwai smothering na ɓangaren gana wannan triangle of extinction. Shi smothering abin da yake nuhi makura. Makura, kamar yadda na gaya muku ɗazu, kai ne aka makure ka, aka daɗe ma hanci da baki, baka shaidawa, baka shaka iska, baka wuce minti 10 zuwa minti 15, in Allah ya so ɗauke wuta za ka yi.
To haka wuta yanzu, kamar misali wajen demonstration ɗin da za mu kunna wuta, akwai wani bargo na wuta, a fire blanket. In muka zuba fetur cikin bokiti muka kunna wuta, za mu yi amfani da wannan bargon, sai mu covering, sai mu rihe ainihin bakin wannan bokitin. Wallahi ba a sakan 5, ba wai minti 5 ba, sakan kis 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 cire, za ka ga babu wutan nan, ta mutu. Wannan shine makura, domin hana iska ta kai ga wannan wutar da ka ci. An makure ta, ba ta son haka. To shine mu matakan kariyar da muke ɗauka, don ba mu yadda, aiki ne mai haɗari. To kai ko wani tanadi kai domin ka ga cewa ka kare kanka? Don kai mai kawo ɗauki, kamar ku yanzu da ake gabatar da wagga kasida gare ku, kun ga in har kuka fahimci abin, to ku a jami'ai masu kawo ɗauki na gaugawa idan ta faru, kun ga dole a wayan muku da kai, a gwada muku haɗarinta, a gwada muku hanyoyi waɗanda za ku kare kawunanku da kuma sauran jama'a da dukiyoyinsu daga salwanta. Kai jami'i mai kawo ɗauki, idan baka kare kanka ba, ta kanka za ta fara. Kun ga kenan sauran jama'a rayuwarsu na cikin haɗari. To shi ya duk muka ɗauki waɗannan matakan, don mun san abin da muke tu'ammali da ita abu ce mai haɗari, gobara. Ina fata kun fahimta. Wuta na kashi, ta kashe rayuka, ta salwantar da dukiyoyin jama'a. Akasari ita wutat in ta faru, ita gobara, za ku ji an ce mutum kaza ya mutu cikin wuta. To hayaƙi ya hita bala'i, saboda shi hayaƙin nan ɗauke yake da wasu miyagun sinadarai waɗanda da duk ka shaƙe su, in Allah ya so, cikin gobara, wannan hayaƙin shi zai zahin kai ka lahira kahin wuta ta taho ta da canya jikin mutum. To shi ya sanya ake son da duk ka gane ta, in dai akwai hayaki, ka yi creating ɗin ventilation, ya zan akwai inda hayakin zai riƙa hita ta ƙofa, ta taga da makamantansu. Shi yasa wani lokaci za ku ga mu ma'aikatan kashe gobara har ta sama sai mun yi amfani da ainihin kayayyaki mu ga cewa mun yi creating ɗin ventilation, mu buɗe saman don hayaki ya hita, taga buɗe, ƙofa buɗe. Ina fata kun fahimta. Duk da yake ita iska tana taimaka ma wuta domin ta ƙara haɓaka, amma ana son ka yi creating ɗin ventilation ɗin nan, domin in kana da equipment, kayan aiki, ka yi creating ɗin ventilation, hayaƙi ya rage, yadda kai za ka shaida, kai mai kawo ɗaukin gaugawa, kada hayaƙin nan ya buge ka, ƙarshen ta wutar ta taho ta isuwa. Ina fata kun fahimta. To wannan smothering method shine na makura. Sannan akwai starvation method, kamar yadda shi mai gida ya nuna muku ga takarda. Starvation wato ainihin yunwatar da ainihin ita wuta, yunwatar da ita, a hana ta ta kai ga abinciccikanta, shi ne muke ce ma starvation ko kuma withdrawal method. In ka ga wutar, ai ɗazu na gaya muku cewa da an gane ta, a jaye waɗannan kayayyaki waɗanda su wutar ba ta riga ta kai gare su ba. Kun ga kayan wutar da ita ba ta kai ga wannan abinciccikan ba, kun ga ta halaka, ba za ta rayu ba. Akasari wuta, kamar yadda na ce, ƙaramata da duk abincinta yana nan, to bi za ta yi tana ta ci har ta haɓaka ta yi sama. Sai ka ji an ce an yi gobara, wata gobara heavy fire, mai girma. To da duk ka tsananta bincike, ƙaramata, sakaci ne daga gehen mu ya sa ta zama babba. Ina fata an fahimta.
To wannan shine starvation method ko kuma withdrawal method. Ka ga cewa ka hana ta ta kai ga sauran kayayyaki waɗanda wutar ba ta kai gare su ba, sai ka yi ƙoƙari ka mai da hankali ga wannan abin da ka ci da taimakon fire extinguisher ko ruwa, in har wutan nan ba musabbabin lantarki ba ne, in wutan nan ba musabbabin fetur na ba ko kananzir, don ba ka zuba ma fetur wuta, kamar wani fetur ɗin ne ka ƙara cikin fetur. In ka zuba ma wutan nan ruwa, in dai wuta musabbabin fetur na ko kalanzir, da duk ka zuba ruwa, ordinary ruwa, to kamar wani fetur ɗin ne ko kalanzir ka ƙara mata, kun ga ƙara ci za ta. A'a, abin da za ka yi in ka ga haka nan, ba ka zuba ma kwamfuta da ta kama da wuta, ko AC ya kama da wuta, ko fridge, ko wani abu appliances na wuta, amin na lantarki, ka ce ka zuba mai ruwa, bai yiwuwa, ba su haɗuwa. To shi ya sanya ita wannan extinguisher ta ruwa sai muka dakatar da ita, muka ce koma can gehe ki huta, ba mu amfani da ke yanzu, saboda aikin da za ki yi waɗanga duk suna iya yi fiye da yadda ma za ki yi. Sai muka jaye ta, aka daina amfani da ita. Water type, wadda ita ordinary ruwa ne, sai muka ce ta koma gehe. To class A kenan. Class B shi ko wuta ta wadda ta danganci su fetur ɗin da na faɗi, su diesel, su kananzir da dangoginsu. Waɗannan kayayyaki ko kuma waɗannan sinadaran a nan, kamar yadda na gaya muku, ba a zuba masu ruwa, sai dai ka ɗauko wannan extinguishers ɗin cikinsu, ko ka ɗauko dry chemical powder type fire extinguisher wadda take kunshe da hoda, wadda na ce muku hodar chemical na shi na ka kashin wuta musabbabin fetur, kananzir da su diesel. Ina fata kun fahimta. In babu ta, kana iya amfani da wannan bukat, wato carbon dioxide, CO2 fire extinguisher, gas na a cikinta. Sannan akwai class C. A class C, wato akasari wasu sinadarai ne waɗanda kamar su propane ɗin nan da na gaya muku, kamfaninnuka su acetylene, su methane, kamfaninnuka ka amfani da su. Wani irin sinadari ne kamar gas. Shi ma wannan sinadarin na class C, kana iya ɗauko ko CO2 ko DCP ka yi amfani da shi da ita domin ka ga cewa ka murƙushe wannan wuta. Akwai class D. Class D ita ko metal fire. Metal fire wato kamar ƙarhe, wuta wadda ta haddasu musabbabin irin ƙarafa. Akwai zinc, akwai aluminium, akwai potassium da makamantansu. To kun ga duk irin waɗannan abubuwan, kamar aluminium, kana iya amfani da ɗaya daga cikin wannan extinguishers ɗin domin ka ga cewa ka tunkari wuta musabbabin wannan aluminium ɗin da ya kama da wuta, ko zinc. Saboda shi ƙarhe akwai limit wanda zahi idan ya yi zahi, in yana shinhiɗa nan, nan wuta na ci, yana nan tana transferring, tana transferring. Kun ga me kenan? A conduction. Tana nan tana transfer, tana tahiya, tana tahiya, tana tahiya har ta haɗe ƙarhen gaba ɗaya. Idan akwai wani combustible material, wani abu wanda ka ci da wuta kusa ga ƙarhen, za a yi transfer, wutar ƙarhen nan za ta yi transfer ga wannan abin ɗai, sai ya kama da wuta. Ina fata kun fahimta. To wannan shine metal fire. Kana iya amfani da CO2. Shi ƙarhe yana melting, yana narkewa 600 degrees Celsius. Da duk ya kai 600 degrees Celsius, of course Ga ruwa da muke heating da heater, wannan heater boiling point nashi is 100 degrees Celsius. Za ka ga ya fara tafasa. Da duk baka kashe ba, to ruwan nan za su ƙone, heater nan ta kama, gidan ya kama da wuta. 100 degrees Celsius ruwa sun fara boiling, sai ka kashe. To shi ma ƙarhe, metal, yana narkewa at 600 degrees Celsius ma'aunin zahi. Ya danganta ga wani irin combustible material. Komi wuta na iya ci, sai dai in zahin nan bai kai mata limit ɗin da za ta kama ba, amma tana iya kama shi. Ina fata kun fahimta. A to wannan shine na metal fire. Na ce ana iya amfani da ɗaya daga cikin waɗannan shantulan domin a ga cewa an kashe wannan wutar. A sannan akwai class E wanda ba ku ji na ambaci lantarki ba. To wannan shine aji na lantarki, electrical fire, fires involving electricity. Kun ga kamar irin su kwamfutoci, appliances waɗanda ake amfani da su, da irin su dutsen guga, da irin su heater, akwai fridge, akwai air conditioner, da duk wani abun da ka sani appliances wanda ka tu'ammali da lantarki. A nan mataki na kariya shine ka tabbatar da idan kwamfuta ce take ci da wuta, kun ga lantarki ke, yi ƙoƙari ka fisge wayan nan daga socket. Yi ƙoƙari ka raba kwamfutan nan da ainihin electricity, ko ka kashe ko ka fisge, de-energize or unplug from the source, daga socket. To kun ga in ka fisge wayat ko ka kashe, ka zage wannan kwamfutar da ke ci da wuta, kun ga ta tashi daga wuta musabbabin ne lantarki, electricity, ta dawo class A, ta yi transfer from class E to class A. Kun ga kenan ko ruwa na kashinta, of course ruwa ma na kashinta, don ta zama free burning materials, ka raba ta da lantarki. Ina fata kun fahimta. To wannan shine class E fa. Idan ka kasa, kamar misali gida ya kama da wuta as a result of spark, wayan nan na ci, abin da ya kamata ka yi kamar yadda na faɗi na kwamfuta ko wani appliances in yana ci da wuta, to gidan nan yi ƙoƙari ka raba shi da NEPA. Nan hukumar kashe gobara tana amfani da wani abu da muke ce ma fireman axe, wani gatari ne wanda duk ƙarfin waya da mun sara wannan gatarin ba zai shocking ɗinmu ba, saboda is insulated. Akwai an yi insulating nashi, akwai roba jikin shi. Za mu sara, da mun sara to wannan wayar za mu raba ta. Gidan kenan mun raba shi da mi lantarki. Kaga kenan muna iya tahowa freely. Shi yasa mu 'yan kashin wuta in muka taho muna amfani da wannan gatarin, don idan akwai NEPA sai mu yi ƙoƙari mu sara mu raba gidan da NEPA. Kun ga lahiya lau, sai mu shiga mu yi kashin wutanmu. Don kai da kace ceto, in ba ka yi ƙoƙari ka ceci kanka ba, to sauran rayuka da dukiyoyin jama'a suna cikin haɗari. To shi ya sanya waɗannan duk matakai ne na kariya. Kai jami'i na ceto, ka tabbatar da cewa ka ceci kanka domin ka cetar da al'umma. Idan baka ceci kanka ba, to rayuka da dukiyoyin jama'a suna cikin haɗari. To wannan shine class E fire. Yi ƙoƙari ka raba gidan da NEPA. In har haka bata samu ba, saboda confusion, don ita wuta shi umata waibuwa take ma mutum. Duk wadda take karama sai ta yi ma waibuwa ka ganta da kamar yawa gare ta. Maimakon ka kwantar da hankali ka tunkare ta, sai ka yi waje kana kuwa. Na gaya maku minti 5 na farko ɓanna ta abu za ta gwada maka abin da kake iya tunkara ne ka kashe, ko kuma minti 5 ɗin nan na farko ta nuna ma bala'i ne baka iyawa. To shi umata Ba irin waibuwar da ba za ta yi ma ba. Saboda haka in har ka rikice, ka ɗimauce, wutan nan ta lantarki, wutan nan musabbabin lantarki tana ci, ba ka iya raba gidan da NEPA, ba ka iya kashe ainihin mita da ko CO2. Gata nan wannan bukat. Kun san laihinta ita CO2 tsada gare ta, amma ta yi kowace extinguisher aiki. Ita har lantarki tsaf take kashe shi, wuta musabbabin wannan bukat. Ita laihinta tsada gare ta. To amma kuma ba tsadata ba. Bai yiwuwa ka gina gida na wajen miliyan 20, 30, 40, 50, ka kasa sayan extinguisher ta 60,000, naira 60,000, don ta kare ma miliyoyin nairorin nan. To shi na. Saboda haka in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ya danganta ga yadda wuta take. Kana iya ɗauko wannan extinguisher CO2. In har baka da CO2 ɗin, to yi amfani da hoda. Amma ka tabbatar da kafin ka yi amfani da ita, kai ma kanka jami'in kawo ɗauki na gaugawa kana da horo na amfani da waɗannan kayayyakin. Wani na cewa wai in an ɗauko DCP, dry chemical powder extinguisher, wai sai an tiƙa ta da ƙasa sannan a aiki da ita. Ba gaskiya na ba. In kai mata haka, ka halaka ta. In har taimaka mata za ka yi, in ta wata ɗaya biyu a je, mun gaya muku wata 6 take ta ƙare, ko sabuwa ta, in dai aka sayo ta, ta yi wata 6, wallahi dole a kai ta wajen sabis, saboda abin da ke cikinta, sinadarin nan chemical ne. Muna gani magununnuka ana sa musu expiry date, a ce daga kaza zuwa lokaci kaza sun yi expiring. Saboda me? Chemical na. To ko ita chemical, duk chemical na suna expiring. In har taimaka mata za ka yi, ɗauko ta kaɗan, ƙyanƙyasa ta ƙasa kaɗan, sai ka juya ta, kanta ya dibi ƙasa, saman ya dibi ƙasa. Za ka ji hodar ta taho su, sai ka koma maishe ta. Ka yi haka kamar sau biyu ko sau uku, kamar kana gaya mata cewa ta tashi aiki za ta yi, don kwana take, don abin da a cikinta chemical na yana iya daskarewa. Duk wata ɗaya biyu ka yi mata haka har wata 6. In kuma wani abu ya faru, Allah ya tsare, ka yi amfani da ita, to da ka yi amfani da ita a yi wurin gyaranta. Ina fata kun fahimta. To haka ne ake taimaka ma ita wannan extinguisher ga ta hoda, amma ba tiƙa ta daga ƙasa ake yi ba, ka ɓanna ta in kai mata haka. Sannan shi mai gida zai gwada maku yadda za a yi amfani da ainihin waɗannan kayayyaki. Sai causes, abubuwan da ka haddasa wuta. To abubuwan da ka haddasa wuta kan suna da yawa. Abubuwan da ka haddasa wuta suna da yawa, wato causes of fire. Abu na farko akwai carelessness ko kuma negligence. In mun ce careless, kai da jin careless ka san abu bai yi ba, harka ba ta yi ba, don sakakaci ne. Ana iya barin yaro da ashana cikin gida yana wargi da ita. Kun ga sakakaci, careless. Ko kuma mace wurin dahuwa ta kunna itace haka da sauransu, ba ta kewayawa tana ganin ni suke ciki. Kun ga sakaci ne. Har dai in akwai iska, tana iya buso wutan nan ta ɗauko ta ta azama wani abun da bai kama da wuta ba, shi ko ya kama. Sannan akwai overloading na electrical socket, kamar socket na lantarki. Wai sai ka ga socket, single socket guda, Sai ka ga an jona heater, 'yan wayan nan ta yawo on a single socket. Wannan wayar da kuka gani ta yawo mai tsawon nan, sai a jono ta ga socket, sai ka ga an mutum yana guga da ita lokaci guda, ya jona heater lokaci guda, ga fridge lokaci guda, akwai air condition, wani ma caji zai sa, duk on a single socket. A'a, kun yi overloading din wannan. Shi lantarki wa wannan socket din akwai wire, ainihin cable din akwai adadin ainihin consumption na electricity da za ta iya yi, akwai adadin abin da za ta iya ɗauka na ainihin ƙarfin wutan lantarkin. Misali, waɗannan kayayyakin da kuka sa, kowanne akwai ƙarfin da yake. Kun mance yanzu duk yadda wuta take, in ka kunna heater za ka ga ta ɗan rage. Duk yadda wuta take da ƙarfi, in ka kunna dutsen guga za ku ga ta yi ƙasa. Kun lura da haka? Kun gani? Saboda haka kowane appliance akwai adadin lantarkin da yake iya consuming. Bai yiwuwa socket guda dukkan mai wannan lodi lokaci guda. A'a, in haka ya haka, in Allah ya so, taɓa wannan wayar, za ka ji ta tana da ɗan zahi-zahi, ta yi laushi, to ba ta nesa ga kamawa da wuta. Wasu ma saboda ganganci, don wannan ganganci ne. Shi yasa na ce muku wuta ma wani lokaci wallahi muka kai mata takaka. Sai ka ga wai wannan wayar ta yawo in tana da tsayi, kafet ɗinka ta gida, wai sai ka sa ta ƙarƙashin kafet ta hita can inda za a amfani da. Kun ga takakka muke kai ma wuta. To bai yiwa a yi haka, don da duk ta tashi da kafet ɗin nan za ta fara. Sannan kafet tana ɗauke da wasu sinadarai, har dai rug carpet, ba ta leda ba, tana ɗauke da wasu miyagun sinadarai waɗanda as a result of smoke, in kana shaƙa hayaƙin, kamar yadda na gaya muku ɗazu, wallahi mutum bai kwashewa lahiya, har dai mai asma. Saboda haka sai mu kiyaye. Kuma irin haka gobara ka haddasuwa. To kun ga wannan duk sakaci ne, carelessness on our own part. Masu shan sigari, sai ka ga wani ya kunna sigari, ya gama shan sigarin nan, ƙonan yana iya kyari da shi, ya yi jiwa da shi duk inda ya ga dama. Wallahi iska na iya kada wannan ƙonan sigarin, ya rarrafa, ya gangara, ya gangara, ya tahi ya samu wani abin da bai ci da wuta ya laƙe, sai ya kama. Kun ga sakaci ne. Kamata ya yi providing, ko kuma shi mai shan sigarin nan ya tabbatar da ƙonan ya take shi, ya murje shi. Sannan idan ma'aikata ta ko kuma wata hukuma ko wani wuri wanda smoking is permitted, is allowed, an yadda a sha sigari ga wannan wurin, to a yi providing din ashtrays, ashtray, wannan wuri abin nan ɗin nan da ake kashe ƙonan sigari ciki. Ina fata kun fahimta. Sannan smoking while on bed, wai sai ka ga wasu saboda sakacin ya yi yawa da rashin tunani da rashin kulawa, sai ka ga wai daga kwance suna bisa gado su kunna sigari. Kun ga akwai haɗari irin haka. Kwana na iya ɗauke ka, ai ka gaji, wai sai ka ce wai sai ka kunna sigari. Taban nan na iya faɗawa bisa wani abu ta yi ta ci. Akwai wanda na ga ya kunna kendir ya aza ga batur ɗin mota. To shine nake gaya muku, wato causes, musabbabin tashin gobara yawa gare, kawai takaitawa ne ake. To kun ga na careless kenan. Sannan gudan shi careless cin gashin kai ne yake, saboda abubuwa uku ne waɗanda ka cin gashin kansu, waɗanda Su an musabbabi, manya-manyan musabbabi na tashin gobara guda uku ne. Kun ga na faɗi carelessness, wanda na faɗi ɗiya ne. Sannan akwai accident, cin gashin kanshi yake. Shi accident wato abu ne wanda sai mu ce Allah ka kawo shi, Allah shi ke kawo wannan abu. Amma wani lokaci in ka tsananta bincike sai ka ga hadda laihin mutum. A kamar car crash, irin mota da mota su taho su haɗu, kun ga nan an yi ta samun salwantar rayuka, sannan motocin su kama da wuta. Akwai accident wanda enemies ko kuma a ainihin lokacin yaƙi, wanda za ku ga jirage su taho suna ta jefa bom, bama-bamai wurare, wuta na tashi. Wannan abu ne wanda ba abin da za a iya yi a kai. To akwai makamantansu wanda su wannan, shi wannan rukunin na cause cin gashin kai ne. Sannan akwai wani cause ɗin mai cin gashin kai ne shi ma, wanda yake willful act. Willful act, abinda muke nufi da willful act ko kuma arson, da gangan da gangan za ka kai ma wutan nan takaka ka gani za ta yi. Yes, shi muke nufi da willful act. Intentionally, kana ji kana gani, ka san abin da zai haddasu musabbabin wannan abin da za ka yi, ka san ƙarshen al'amari, ka san ƙarshen labari, amma sai ka daure ka yi ƙarfin hali ka ce sai ka yi. Shi ne willful act ko kuma arson. Arson da kuka ji na ce arson, arson shi ne wanda zan ba da misali. A wasu sun san lokacin da aka tahi aka kunna ma Sokoto North Local Government wuta, area boys da sauransu. To irin wannan ƙone-ƙonen, mu kanmu a cikin haɗari muke, saboda area boys sun hito suna tawaye, suna ƙone-ƙone, suna abin ga kai. Ku hukuma kashe gobara ma in kun tahi jiwa ku an yi ta haka jehe-jehe, su ɓanna mana motoci, da ƙyar muke hita da ribas. Ba za su ba mu yi aikin ba. Sun yi son wannan wurin da suka kunna ma wuta ya ci ya ƙone ƙomus. Kun ga arson kenan. Sannan cikin willful act akwai kamar misali a inshora. Zan ba da misalin inshora. Kai ne mota ka yi mata inshora tun tana sabuwa, ta taho mota nan ga inshora, sai aka ce to ka sai motar nan miliyan 1, idan ta ƙone ba laihinka na ba, aka bincika ba laihinka na ba, inshora za ta maida maka miliyan ɗinka guda. Shi ya ƙa'ida. In motar nan ta samu matsala, inshora ta bincika ba laihinka na ba, to za a maido ma da kuɗin da ka sayi motar. Ah, to sai ya kasance motar ka ta shekara kamar 10, kuma ga yadda kuka yi da inshora, sai ka fara tunanin, kai, ya kamata in canza motar nan, ko ta shekara 5 ya kamata in canza ta. Ah, to tun da cikin dokar an ce in ta ƙone ana iya, bari in sa mata wuta. Willful act. Kun fahimta? Willful act, intentionally za ka yi abu, ka san kuma kila motar nan ko da za ka ƙone ta gidana ta ƙone ta ba wasu abubuwa, wasu wurare wuta, gobara ta ƙwarai, ko kuma ainihin kotu, shari'a, ana shari'a.
Sai ya kasance akwai hujjoji, mai laihi an kan mai da laihi, lalle alkali ya tabbatar da ga hujjoji waɗanda za a gabatar da wannan hujjojin domin mai laihi ya yi gidan yari. Kuna ji? Sai a lallabo, sai a watsa fetur ga wuraren nan, waɗannan takardun da sauran hujjojin duk da aka haɗa a ga cewa an yanke shari'a, sai a ƙone su. Shi ne muke ce ma evidence to destroy and evidence of a serious crime. Ka aikata mugun laifi, evidence, hujjar da aka samu domin a ga cewa an hukunta ka, sai a lallabo, sai a ƙone. Ta ma building, ɗakin kotun ma yana iya kama da wuta. Kun gani, willful act. Sannan akwai political opponent, ai kamar waɗanda suke 'yan siyasa, don a ga cewa an takaita mutum bai kai ko ina ba. Kun ga shi ma wani abu na iya faruwa musabbabin wuta, a ga cewa an takaita shi. Sannan akwai mata waɗanda suke da jealous.
Due to time factor, you go on how to use the facilities we are going out for.
Okay, I will tell them how to use it. Okay. Mata masu kishi, mun sha ji mace na ƙona kanta ko ta ƙona mijin ko duk su mutu. Willful act. Gidan ya ƙone, kila har na makwabta. To a nan shi mai gida ya gaya min cewa ya bani dama in gaya muku yadda za a yi aiki da ainihin fire extinguisher. In ka tashi aiki da ita, akwai wani abu da muke ce ma PASS, PASS. P ta farko tana ne pull out the pin. Na gaya muku akwai wani security guard, wani mai gadi ƙarhe na shi na wanda in yana nan jikin extinguisher, to ba dama ta yi aiki, ko ka matsa ta ba ta aiki. Abin da yasa ake sa shi, kada by mistake ka yi kure ka matsa handle ɗin nan, tashi za ta yi. Shi yasa ake sa shi. To in ka tashi aiki da ita, sai ka jaye pin ɗin, ka fisge shi. Kun gane? To kana gaya ma extinguisher cewa za ka yi aiki da ita. A, aim at the base of the fire. Kun ga wannan abin nan ɗin, wannan flexible tube ɗin, shi ko sai ka yi aiming a kamar wuta na ci nan, to ka tabbatar da cewa daidai inda take ci, cibiyar wutar nan za ka yi saitin wannan flexible tube ɗin. Kada ka ruɗe ka ɗaga shi sama. In ka ɗaga shi sama, it means kana attacking flame. Wannan flame ɗin, wannan sululun nan shine kake attacking, ba ainihin cibiyar wutar inda take ci ba. Gara ka yi aiming ainihin inda take ci, shine wannan A ɗin, aim at the base of the fire. S, squeeze the top handle. In ka yi aiming, sai ka yi squeezing. Dama ka ɗebe pin, ka yi aiming at the base of the fire, ainihin cibiyar wutar, don yi squeeze wannan handle ɗin. To in Allah ya so, sinadarin hodar zai hito, iskar da a ciki za ta tunkuɗo shi su waje. Dama ka yi aiming at the base of the fire, ba ɗaga shi ake ba, ainihin cibiyar. Then ka kashe, sai in akwai wasu particles, you sweep. Shine guda S ɗin, sweep and sweep until the fire is completely out, har sai ka kashe wuta. Wannan shine simple mode of operation na fire extinguisher, very simple. Waɗannan kayayyaki taimako ne na gaugawa, taimakon harko. Kamar yadda asibiti za ku ga akwai akwatin nan na first aid, a baka paracetamol a kayan a ta wajen likita. To ko ita first aid na, don akasari wuta karamata tana iya kashe ta. Wani first aid ɗin in ka ba da, ba sai an ta asibiti ba. Saboda haka ko ita haka nan na tana kashe wuta karama in tana karama, initial stage. In ta haɓaka ta yi girma, to wannan sai fire service ta shigo. Shi yasa muka ce da an gane ta, a yi kururuwa, a sanar da makwabta, sannan a kira fire service. Mu ko muna tahe, kila by the time da za mu iso ma an shawo kan matsala. Wannan shi. To saboda shi mai gida ya ce a lokaci, Takaitacce ne, kuma za mu tahi waje mu kunna wuta da fetur mu kashe, mu kunna mu kashe da taimakon wannan extinguisher, sannan da kuma amfani da wannan bargon da muka gaya muku na wuta za mu kashe, sannan kuma za mu kunna ta ku kashe. Abinda muke fata mu ga cewa kun zama familiar da waɗannan equipment ɗin. Abokan aiki na, kada ku ji tsoronsu, kada ku ji tsoro wajen amfani da su. They are friendly kind of equipment, abokai na wajen tunkarar wuta at initial stage in tana farko. Na ce muku in ta kasura, to wannan fire service dama an yi notifying ɗinta, tana nan ta yi. Na gode ƙwarai. Salamu alaikum.
Kuma haka ne muka ta bakin wani, insha Allah ta'ala, to mun samu da sai da za mu sai kawo wannan da gidajen da mara da gobara. Saboda haka zuwa da da ta insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Thank you, Fire Prevention Officer. Jazakallahu khairan. Ɗan uwa 'yan agaji, bakin gwargwado bisa ga shi jami'in hana aukuwar gobara ya gabatar, ina ganin abubuwa kun ga abubuwa da za ku sa kanunku ko bayan ba shi nan ba ku nan ta faru. Amfanin wannan kasidar, kusan agajin da za ku ba suwa da taimakon al'umma. Malamin ya faɗi wuta daga take tashi, ya faɗi wuta cewa ga talaka in kan zo tambayi wani da take me ya wuta ne, to ai wuta wuta ta. To ga ganin da aka feta da kashe-kashen da illolinta da bambance-bambancenta. Shi an makasudin da kuma munan da ilmantar da ku, ku agaza kamar da muke aikin mu na agaji na, kuma aikin ku na agaji na, tare muka ta aikin mu go hands in hand, tare muka ta tare da ku. Aikin kashe gobara ba aiki ne wanda ake biyan kuɗi ba, aiki ne na taimakon kai da kai, taimakon al'umma, to save their lives and their properties. Shi an motto ɗin mu. To muna tare da agaji. Bisa ga haka ina jaddada godiyanmu da hukumar agaji da shiryar da wannan seminar da wayar da 'yan agaji da mataki da ake kashe gobara da matakin ɗauka 'yan ta faru. Da in mun samu haka duk agency, kamfanuka da gidajen mai suna shirya irin wannan seminar, domin mutanen su fire service suna ganin alhamdulillah, sai dai mu zanna in wata ya kare mun ka ji Allah sai ce mallam Nuhu ka ji naka Allah sai mu banki mu bashi kuɗin mu. To saboda ba mu samu irin haka, aiki ya koma kamar da malam Nuhu ya ce, aikin mu dare ba rana ba dare ba rana. Ga mun da zuwa da rana da yamma da dare muna da kodin shi motoci mu yi mu yi mu yi mu yi. Saboda wani malamin ya yi magana cewa all is carelessness, rashin ɗaukar matakai. Malamin ya ba da misali cewa mutum ya gina mighty house don kuka bi nan Samaro kuma alkin da duk gidaje ga sunan gidajen sama, gidajen sama. Amma yanzu an ka ce mu taina ga ƙungiyar agaji mu taimaka inspection mu gani gidan wa da gidan wa sun ɗauki mataki, gidan wa da gidan wa na sai kayan agajin ga. Kila ina ganin only za a iya samu ƙananan gidaje. To da yake kuma malamin ya yi lokaci, insha Allah mun mai da wata seminar to be in two parts. Bayan wanga na karatu za mu fita mu yi practical demonstration, wanda ke duk abin da malamin ya faɗi na an ce ba haushe ce gani ya kore ji. Mu ce mu yi tiryan tiryan wankin malli mashaya. Za mu sanya wuta, za mu kasa, ya agaji za ku kasa. In ta faru ko ba mu nan, ba ku nan, ba mu nan, ɗan agaji ya san matakin da zai ɗauka. Bayan da haka malamu ya magana waɗannan shartulla, ya ce fire extinguisher lalle haka suke da Hausa, shartullan kashin gobara. They work in initial.